Yau zan nuna muku yadda za ku haɗa air freshener ne da kanku a gida. Da farko idan za a haɗa air freshener, za a tanaji ruwa misalin lita 1, sai kuma a samu methanol rabin rabin lita, sai texapon cokali 3, sai kala wanda mutum yake so, sai turare shi ma duk ƙanshin da ake so, wannan amma lavender ne, sai roba wanda za mu haɗa abin a ciki, da robar da za a zuba bayan an gama, sannan sai kuma sandar da za mu riƙa juyawa da ita. To da farko za a ɗauko kwanon ne, sai a ɗauki wannan texapon ɗin cokali 3 sai a zuba a cikin ainihin wannan roba. Bayan an zuba texapon ɗin, sannan sai a ɗauko methanol sai a zuba a ciki. Wannan methanol ɗin shine yake sa idan an yi turaren ya zamana yana yawo cikin iska sosai, inda ƙanshin zai karaɗe ko'ina. To bayan an zuba methanol ɗin, sannan sai a juya a haɗe sa da ainihin wannan texapon ɗin su haɗe cikinsa sosai. Wannan kumfa-kumfan kuma da yake yi saboda ainihin wannan texapon ɗin da muka zuba ne a ciki, domin shi yake sa ruwan turaren ya ɗan yi kauri, ba zai yi kamar ruwa haka zalla ba. To bayan an juya, sannan sai a ɗauko wannan ruwa sai a juye a ciki. Bayan an juya ruwan shi ma sai a kuma juyawa. To bayan an juya, sai kuma a ɗauko ainihin turaren da ake so a sa, duk wanda ake so a sa za a iya sawa. Wannan lavender ne, amma za a iya sa mai ƙanshin fruit ko mai ƙanshin wani abin daban. To bayan an sa shi shi ma an juya, sannan sai a ɗauko kala. To ainihin kalan shi ba za a saka sa garin kai tsaye ba, sai an ɗan ɗibi ruwa kaɗan a cikin roba, an ɗan narka kalan kaɗan a cikin wannan ruwa, sannan sai a juye. To idan an tashi sa kalan, yana da kyau gaskiya a sa kaɗan, kar a zuba sosai yanda zai yi fau hakan nan, saboda in aka yi haka za a gan shi ya fito ya yi tsaf-tsaf ba tare da ya nuna alamun kamar irin yi haka da aka yi na gida ba, za a gan shi ya yi kamar na kanti. Amma idan mutum yana so ya gansa da wannan kala sosai, to zai iya sa kalansa iya yanda yake so, ya danganta da ra'ayi. To bayan an juya shikenan, sai kuma a samu ainihin robar da ake so a sa sai a juye. Shikenan turarenmu ya haɗu. Idan za a zuba turare a roba, yana da kyau a samu irin roban nan da yake da abin fesawa, saboda an tashi fesawa za a ga yana bajewa sosai, kuma ɗanɗanon za a ji gaba ɗaya ƙanshin ya karaɗe ko'ina. To kun ga wannan na yi misali ne da kalolin, ya danganta da yanda mutum yake so, za a iya sawa yayi kala sosai, za a iya kuma sawa yayi kala kaɗan. Duka wannan gaba ɗaya kalar dai guda ɗaya ce ne amfani da ita, ruwan hoda, sai dai kawai ɗaya na sa sosai, ɗaya kuma na sa kaɗan. To wannan shine yadda ake yin air freshener, da fatan za a gwada. Na gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani bidiyon. Kar a manta a yi subscribing, shi zai bada daman da zarar na ɗora bidiyo ku samu notification a cikin wayoyinku ba tare da ku yi missing ko ɗaya ba. Kuma sannan kar a manta a danna wani ƙararrawa da take kusa da ainihin wannan subscribing ɗin, shine da zai dinga muku ƙararrawa da zarar na sa bidiyo. To na gode, sai anjima.